Inda shawara an ka baku ba a fito da magana ba sai da an ka ƙare komi. Kuɗin an riga an bugo su. In ma a jamin za a cire, ni wallahi na so ma a cire. Wai mai amfanin ₦10 da an ka rubuta ga kuɗin Najeriya, mai amfani ne? A cire shi mana. A jami shi ne addini. In ka cire kana hana mana sallah, ko kana hana mu yadda da cewa Allah shi ne ubangijin da ake bauta, ko kana hana mu da yadda imani da annabci Annabi Muhammadu. To ka cire ₦10 ga sai mi? Duk abin da za su yi sai an riga an ƙare. Mugu ne. Iyaka a duk 'yan sauran watannin nan irin muguntar da yawa mutane ita Allah ka sa ta bi shi har ƙarshen rayuwa ta yi. Haka abin za mu magana cewa ka a yi a ja da baya, ka taɓa ganin ya sa ya fuskanci na ya jawo da baya? A bai jawo da baya. Lokacin da an kai mai kuna yancin 85, ku saurara ku mi an ka zarge shi da shi? Taurin kai, muka ce ɗan karin taurin kai gare shi. To Allah ya canza mai halitta ne? Shi yasa ai aka cewa Buhari na yara, ai yara matasa lokacin da yayi mulkin nan sannan kuna yara ana goye da ku, ba ku san bala'in da uwayenku sun ka shiga ba, wanda tuji ka ga ya bi shi. Ai yara ne matasa da ba su hali ne ba, amma yanzu ka ai sun sani ko tun da gidanku ko da ya hau ana da fashin ka yanzu garin kwaki aka ci.